Sunana Alhassan A. Kwalle, wanda aka fi sani da suna Bakin Wake, kuma shugaban ƙungiyar jarumai na masana'antar Kannywood. To, alhamdulillah, ni ba fim na fara ba. Na fara tun daga stage drama, muka zo muka fara drama ta talabijin da rediyo, kuma har Allah ya kamu yin wannan fina-finai da ake yinsa a masana'antar Kannywood kusan akalla yanzu shekara kamar 37 ke.
Tururuwa muka yi 'yan fim ɗin Hausa, kowa da gwaninsa.
A ba za su kiyastu ba. Amma dai alhamdulillah dai an yi daidai gwargwado dai an samu abin da aka samu, kuma har yanzu ana kan yi.
Amma mu kuma ba ma yin gasa, ba ma sa'in sa, ko yaushe sai ƙaunar juna.
Tafa tafa, tururuwa muka yi.
To, ni fim ɗin da ya ɗaga ni suna da yawa, amma dai ka san fim ɗin da za a ce ka samu suna ta fim ɗin ana gaya ma wannan sunan, to bai wuce fim ɗin Allura da Zare ba na kamfanin Sarauniya.
Yan fim ɗin Hausa, kowa da gwaninsa, amma mu kuma ba ma yin gasa, ba ma sa'in.
To, a shawara kullum muna faɗar yadda ake shigowa wannan masana'anta ba irin kamar yadda ake shigo ta a da ba. Ko wasu jihohi muna da mutanenmu da suke wannan harka, wanda na yi imanin duk wanda aka samu a cikin masu wannan sana'a tamu za su yi wa mutum bayanin yadda ake shigowa. Amma dai a taƙaice, masana'anta ce wacce take muna da ƙungiyoyinmu na MOPPAN, akwai na Arewa Film Makers, sannan kuma akwai ƙungiyarmu ta jarumai, wato Hausa Actors Guild of Nigeria, wacce kowace jiha da akwai ta, kuma wacce mafiya yawa wannan mutum ba zai shiga ba sai ya zo wajena a ƙungiyance, ya sai form na shiga wannan ƙungiyar. A jikin form ɗin akwai dokoki wanda mutum zai je ya cike ya dawo mana da su. Idan aka mai interview, in ya cancanta ma ya ci gaba da wannan harka a sashi a yi, idan kuma mutum bai cancanta ba saboda wasu dalilai, a ba mutum haƙuri ya yi gaba.
Ko yaushe sai ƙaunar juna.
Tafa tafa, tururuwa muka yi 'yan fim ɗin Hausa, kowa da
Waya abinci, duk wanda Allah ya sa na gan shi ne a gabana.
gwaninsa, amma mu kuma ba ma yin gasa.
To, babban saƙona ga masoya bai wuce na su yi haƙuri ba da yadda muke mu'amala, saboda ko babu komai, kamar yadda wani lokacin za su ga na burge su, wani lokacin kuma wani dalili zai iya sawa su ji sun same ni a yanayin da ba haka suke so ba. To, wannan ya danganta, ɗan adam ne, mutum tara yake bai cika goma ba. Amma dai ina matuƙar farin ciki da godiya ga yadda mutane suke nuna min ƙauna a ko'ina, domin ina tabbatar maka da cewar duk masana'antar Kannywood bana jin akwai mutumin da yake da masoya irina. Ma'ana ni ba wai mutum ba ne ba wanda in na fito za ga du ana bi na kamar wanda ya ɗauko kayan mutane. A'a, ni a cikin zukatan yan kallo da kuma zukatan yan uwana yan fim Allah ya dasa ni a cikin su. Saboda haka ina wa Allah godiya da irin wannan bambancin soyayya da Allah ni ya sa a cikin mutanenmu. To, ban kwana da zan yi, ina fatan Ubangiji Allah ya sa yanda muke, Allah ya sa mu daɗe muna yi, Allah ya raba mu da wannan harka lafiya, Allah ya sa mu batta kafin ta bar mu. Ko kuma da kuke kallon mu, Allah Ubangiji ya ci gaba da baku haƙuri da irin abubuwan da za ku ji daga gare mu. Allah kuma ya ƙara kawo mana zaman lafiya a wannan jiha tamu. Ina kuma godiya ga wannan channel ɗin da ya zo ya yi tattaki musamman ya to wannan location, ma'ana ya tako, kuka tako da kanku kuka zo wannan wajen ɗaukan wannan aiki da muke mai suna Lu'ulu'u, aka same ni aka yi wannan interview da ni. Ina godiya ƙwarai da gaske. Ina fata kuma wannan gidan channel na talabijin ɗin nan za a ci gaba da kallon abubuwan da suke kawo wanda ya shafa sana'ar mu.
Ragayya dawayya dawayya ne.